Amma maganar da ake, duk waɗanda ka ga yanzu suna fafa suna cewa sai Barau sai menene, ba mutane bane waɗanda suke ƙaunarsa. Mutane ne wanda suke ƙaunar abin da yake bayarwa ko kuma suke ƙaunar. Ai lokacinsa bai ba. Nasiru Yusuf Gawuna shine a layi. Ba don komai muke gaya wa al'umma cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine a layi ba. Kai yanzu duk jihar Kano akwai wani ɗan takara da zaka ɗauko wanda zaka zo ka haɗa shi wanda zai takara da mutum biyu, ya yi takara da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shi na abokin hamayyar mu, kuma ya yi takara da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, in ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba?
Ciki da gaskiya.
Shi Barau muna masa fatan alkhairi, ya riƙe kujerarsa, domin duk ran da ya saki na dafe, ita ma ya saki waccan kujerar. To wa'annan mutanen da suke zuwa suna kaɗa masa gangan ma'azu, to ina gaya maka ba za su wanye lafiya ba. Bayan haka, kullum muna jan hankali da matasa, ya kamata matasa su waye, lokaci yayi a siyasance. Ba mu ce ma a komai ba, amma a siyasance lokaci yayi da matasa ya kamata su san me suke yi, ya kamata su fito su tsaye da hankalinsu wuri ɗaya, wanda ya kamata ya sai harkar nan fa guda ɗaya ce, harkar siyasa. Sai ka bi za ka iya, kuma sai ka je makaranta ka yi ilimi za ka waye a cikinta. In ba don haka ba, irin wannan mulkin kama karyar da al'umma suke wakiltar mutane suke musu a yanzu, idan matasa suka dage suka ba da muhimmanci akan harkar karatu da harkar kasuwanci da menene, lokaci yayi da za a fito a zo a yaƙi wa'yancan mutanen, ko ta halin kai a zo ma gaɓar da in ka taɓa yin wani gwamnati ko ka taɓa yin wani shugabanci, kawai a kau da kai a kawo canji. Wannan shine matakin da matasa ya kamata su ɗauka, ba don komai ba saboda siyasa demokaradiyya ce. Amma yanzu ka duba, kamar yadda kai mun tambaya kake tambaya ta, yanzu muna cikin jam'iyyar APC, maimakon a haɗu a rufa wa jagora baya Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kai, to an zo ana rigimar wancan ya ce yana so. Kuma ina gaya wa 'yancan mutanen 'yan Kwankwasiya su daina magana, mun gama shirin cin zaɓe, mun kai an mawi zaɓe an gama 2027. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamna da yardar Allah a Kano. Kuma duk da muna jin su, mu ba tarbiyyar mu bace mu zo a wurin harkar siyasa mu zage ka ko mu ci ma mutunci a midiya ko wani abu, a'a, ba harkar mu bace. Amma dai muna so ka sani, irin yara da suke irin maganganu ga iyayen gidanmu, ga jagororinmu irin su Abdullahi Abbas da yake maganganu, zaka ji yara wanda bai kai ma bai ma san me ake yi ba, bai ma san waye Kwankwason baya akai Kwankwason ya ratso ya zo nan wurin, bai san wace irin, duk da muna APC baka san irin gudunmawar da muka bashi bai ratso ya zo nan wurin, baka san irin sharar da muka yi mai ba da mutanen da muka kawar ya zo ya wuce ya tafi. To wannan abu ne wanda yake a siyasa yanzu mun ga cewar ya kamata a kawo canji, dan ba ma yin wannan harkar muna jin yara suna faɗa da sauransu. APC gaskiya ne, mai kuɗin Uba Sani ɗan tawaye har yanzu yana cikin jam'iyyar APC, kuma ni babban hadimi ne na musamman ga mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Amma mutane su sani da shirya matasa, wannan lokacin wallahi tallahi babu gudu babu ja da baya. Kowa ya shirya ya san cewa duk abin da mutum ya ɗauko, ko kuma 'yan sholishan nan da ake ba su kuɗi suke zuwa suke wa mutane wasu abubuwa wanda mu ka zo gabanmu ba, to Allah ya kai mu ranar alatsi na uwan mai ƙarya, ai ranar zaɓe ita ce. To ka koma ka zauna da mutanen yankin ka yadda za a dinga samun haɗin kai, a zo a tabbatar da siyasa, a tabbatar da jagoranci na gari, ba don komai ba saboda wannan harkar da muke yi mu muke gani bi izinin lahi ta'ala sai mun jagoranci a harkokin matasa kawo canji a Najeriya da Kano baki ɗaya.
Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi.